Ba mu da shugabanni, ba mu da leadership, tunda muka rasa su Sardauna, muka rasa mutane irin su Tafawa Balewa, muka rasa irin su Aminu Kano. Waɗanda suka rage mana yanzu ba su wuce irin su Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Su ne yanzu za mu zo mu sa a gaba idan Allah ya taimake mu da ire-irensu da kowace jiha a zo a haɗa kai domin a taimaki Najeriya, domin a taimaki Arewa. Amma dai maganar dai shugaba a Najeriya a yanzu dai muna cikin wani hali mai wahala gaske.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya mana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To, ni suna na Shamsu Kura, wakilin talaka, tsohon shugaban ƙungiyar APC Media Forum zaɓaɓɓe na farko, kuma tsohon shugaban matasa na jam'iyyar PDP Option A ƙarƙashin Shehu Wada Sagagi, kuma yanzu ina mai taimakawa gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, a harkar publicity, kuma shugaban ƙungiyar Arewa na matsakaitan dattawan Arewa. Mu kenan wanda kullum muke gwagwarmaya akan halin da Najeriya da Arewa take ciki da kan makomar talakan Najeriya. Wannan shine ɗan takaitaccen magana.
Shamsu Kura, me ke tafa da kai?
To, babban abin da yake tafe da ni yanzu, mun shiga damuwa da ɗimuwa akan hali da talakan Najeriya yake ciki. Kullum muka kwana muka tashi muna cikin firgici sosai da sosai, ba don komai ba saboda talaka baya iya cin abinci sau uku a Najeriya. Duk mai hankali da tunani da mai son makoman Najeriya, dole wannan hali ya dame shi. A kau da maganar kana gwamnati baka gwamnati, kana APC baka APC, kana PDP, kana NNPP baka yi, duk ba ita bace. Dole Najeriya ƙasar mu ce, mu tsaya mu haɗu mu gyara. Hukumomi da rahotanni da suke fita yanzu a sassa na duniya suna nuna cewa za a shiga yanayi mai wahala. To, duk mai hankali, ko a jiya na ji hukuma ta NBS ta faɗi cewa arewacin Najeriya zai faɗa ƙangi na harkar yunwa da talauci banda wanda ake ciki yanzu. Kowa ya riga ya san yanzu a halin da dala take ciki, kowa ya riga ya san yanzu a halin da kwanon shinkafa yake ciki, kowa ya san halin da yanzu siga ya zama ya yi tashin goron zabi, ya ma wuce shinkafa. Kuma abun mamaki, abun ban tsoro, duk waɗanda suke jijjigai manya a harkar kamfanoni, tunda siga nan dai ba daga waje ake kawo shi ba, ba za ka wuce maganar mai girma shi Aliko Dangote da BUA ba. Ya kamata ko gwamnati bata duba halin da talaka yake ciki ba, su su duba halin da talaka yake ciki, su tausaya saboda makomar ƙasarmu da makomar al'ummarmu. Abu na farko da gwamnatoci suka fara yi da shugabanni, wanda duk in ka koma tarihi za ka ga cewa duk shugabannin da suke kan madafun iko yanzu, tun daga kan kansila har zuwa kan shugaban ƙasa, ba wanda ya yi makarantar kuɗi, ba wanda kuma bai ci moriyar gwamnati ba. Amma yanzu su suke wahalar Najeriya, saboda duka shugabanni yanzu mulki ake yi babu manufa. Idan ka ɗauko yanzu ɗan Najeriya ya zo ya kori Goodluck Ebele Jonathan a 2015 kan magana ta insecurity, akan magana ta rashin kwanciyar hankali. Aka kawo shugaba Muhammadu Buhari, kowa ya ittifaƙi a tarihin Najeriya da tarihin duniya ba a taɓa shugaban da talaka ya gamsu cewa zai yanki naman jikinsa, zai wa jikinsa huda akan Buhari ya zama ba. Amma kuma ƙasa ta shiga halin da ba taɓa shiga ba a irin mulki irin na Buhari. Kuma yanzu ana ganin shi Buhari zai tausaya, za a kuma ɗora ƙasa akan daidai. Shugaban Muhammadu Buhari aka kuma faɗa dai gidan jiya, aka ɗauko mutumin da ake kama kama da shi, aka zo aka ɗora shi akan mulkin Najeriya, wanda a tarihi ana ganin cewa shi Bayarabe kamar yana da wani focus, yana da wata manufa ta ci gaban ƙasa ko ta kawo haɗin kai ko haɓaka tattalin arziki. To sai ya zamana kullum yanzu naira tana yin ƙasa, kullum dala tana sama. Yanzu ka kalli rahoto da statistics da NBS ta fita cewa yanzu bashin da ake bin Najeriya ya yi ninka saboda wannan ƙasa da naira ce. To kaga irin wannan abubuwan duk abu ne na tashin hankali ga ɗan ƙasa da mai kishin Najeriya.
Shamsu Kura, ba ka ganin duk waɗannan abubuwa na matsaloli shi Bola Tinubu gadon su yayi?
To, in ma ya gada ko bai gada ba dai APC da ita take mulki, kuma 'yan Najeriya dai mu ne a ciki, kuma majoratin dai waɗanda duk suke cikin yanzu wannan tsarin su ne a cikin wancan. Zance yanzu a ce shi kansa Buhari har ya gama shekara 8 cewa yake ya gaji matsala a hannun PDP shi wacce ta shekara 16. To in ka gaji matsala a hannun PDP wacce take shekara 16, PDP Ta tafi ta bar buhun shinkafa 7,000, amma Buhari bai tafi ba sai da buhun shinkafa ya kai 50,000. Me zai gaya Najeriya? Ya gaji 50,000 ne a hannun Goodluck Ebele Jonathan? To duk irin wannan abubuwan a fito da reality. Yanzu ka kalli wani abubuwa na tashin hankali da suka faru wanda ba za tarihin duniya ba zai manta da su ba. Lokacin da shugaba Muhammadu Buhari yana mulki, kalli abin da ya faru a Zabarmari, ka kalli abin da ya faru a Dapchi. Yanzu yau recently gashi ya kuma faruwa a Ɗan Musa, ana yin maulidi an je an wa mutane kisan gilla, an musu yankan rago. Kalli abin da ya faru a Sokoto, Goron ya zuwa Ɗan Isa. Ka kalli yadda mutane a mota guda aka tattare su, aka tsaya aka bombing ɗin motar, ba wanda ya ya fito, duk ma wanda ya fito su harbe shi. To irin wannan yanayin za a ci gaba tafiya a Najeriya?
Wai wasu suna ganin kamar kuna mantawa da yankin Maiduguri da aka samar da wato sauƙin abin da ya shafi Boko Haram.
To idan ka samar da yankin Maiduguri, ita ka ɗauki Maiduguri, har shugaba Muhammadu Buhari ya zo, kiyashi ba taɓa kashewa a Zamfara ba, ɗan tsako ba taɓa kashewa a Katsina ba, amma kalli yankin North West, sai da aka rufe makarantu sama da 3,000 ba a zuwa. Yanzu ka kalli sabon salon da aka fito da shi, ai da duk wanda zai hau mota daga Kaduna zuwa Kano ko daga Kaduna zuwa Abuja sai ya yi sallama da iyalinsa ko iyayensa. Ka kalli abin da ya faru a harkar jirgin ƙasa na trailer ɗin da aka. To duk irin wannan abubuwan yanzu wani ɗan gwamnati ko ɗan APC ma ko ɗan waye ma ya fito ya ce maka wai ya gaji matsala. Matsala ta zo, mu haɗu mu gyara, mu yadda cewa Najeriya ƙasar mu ce, mu yadda cewa shugabanni da muka sa mun sa su akan ba su da manufa, ba su da tunani. Mu zauna mu karatun ta nutsu, mu kauda siyasa, tunda zaɓen nan ba wanda aka yi dole, mutane su suka fito aka ruɗe su da abin da aka ruɗe suka zaɓa. To yanzu mu koma mu sake shiri, mu kalli su wane ne za su iya taimakon Najeriya, su wane za su iya taimakon arewacin Najeriya. Mu tsaya mu wannan kallon, mu kauda maganar sai wane sai wane. Idan dai ba za mu kauda wannan matsalar ba, wallahi tallahi talakan Najeriya, especially na arewa wanda yake cikin halin ni'yasu, to wallahi ban mu shirya fita daga cikin halin da muke ciki ba. Yanzu ka kalli idan banda Buhari ba wanda ya so ya rufe bodar Najeriya, bodar arewa ya kwana lafiya. Amma ya zo ya rufe ta yi shekara 8, ya ce ana kama kamai, ya ce ana kaza. Menene duk abin da ya faɗa ana yi bai tafi ba sai abin da ba a san shi ba ma ya zo. A lokacin shugaban da Buhari da APC aka san bandits, a lokacinsa aka san maganar kidnapper. Kuma yanzu duk ka gama duk irin wannan abubuwan, duk ka gama shi yanzu yau talaka ya zo ya yi zaɓe, yau ga alƙalai da lauyoyi sun zo suna abin da suka ga dama, wanda yake da nasara a ƙwace ta gaskiya a ba mara gaskiya. To duk irin wannan abubuwan su ne ai masifin da ƙasa ba ta so.
Amma da aka rufe boda, ina magana kuma inganta abincin noma na gida da aka yi?
To idan ka yi magana inganta abincin noma, sai ka ɗauka tun daga birnin Kebbi har birnin Maiduguri, baka isa ka nuna min mutum ɗaya da zai iya maka noma ya samar maka da shinkafa ta 1 biliyan ba. Amma yau CBN ta ɗauki 5 biliyan, 10 biliyan ta ba mutum ɗaya akan ije yi kamfanin shinkafa. Ai kamfanin shinkafa ba shine matsalar ɗan Najeriya ba, yin noman. Kuma yanzu ka duba fa ka gani fa, a ƙasar nan fa aka yi noma, mutane sun je su cire amfanin gonarsu, aka yi musu kisan gilla. Mai magana da yawan shugaban ƙasa na wannan lokaci, Malam Garba Shehu, ce ba su sanar da hukumomin tsaro ba. To ya kake so talaka yi? Kuma yanzu ana magana talaka kana siyan taki 3,000, 5,000, amma lokacin wannan shugaban Muhammadu Buhari da Tinubu yau ga taki ya wuce 30,000. To ka gaya min yadda talaka zai da ransa idan ka yi magana yayi noma, da ya zai noman, irin a nawa ake siyan sa? To duk irin wannan abubuwan matsala ce da ta taru ta yi wa ɗan Najeriya katutu. Matuƙa ba za mu koma mu sake shiri ba, na rantse da girman Allah matsala dai ba a fara shigar ta ba. Ba fata muke wa Najeriya ba.
Wai ana cewa maganar rage raɗaɗi da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi, kamar kuna mantawa da wannan alkhairin ba kwa fito da shi.
To ai wannan kana jin wasan kwaikwayo, wasan kwaikwayo ne. Ta ya za ka karɓo bashi ka ba da tallafi? Ai kuɗin Najeriya duk nahiyar Afirka babu ƙasa kamar Najeriya. Idan yanzu ka zo ka ce ka yanzu an kama gwamnan banki, an kama shugaban EFCC, to a sa bincike daga 2015 zuwa 2019, daga 19 zuwa 2023, ina kuɗi da Magu ya karɓo a hannun mutane lokacin shugaban Muhammadu Buhari? Ina kuɗi yanzu shi da Abdulrashid Bawa ya karɓo suna ina? Sai a dinga wasa da hankalin talaka. Kowa ya zo ya buga nutso ya bi kayan jama'a ya koma gefe, shikenan ƴaƴansa su yi makaranta wata suke so. Yanzu da makarantu da ake ciki ana maganar firamare da sakandare su ne ake private. Yanzu sun bullo da maganar higher institution din ma su yi private, jami'a su yi private a cikin gidan ma. Duk ka ga bambance bambance ya fito ƙarara. Talaka dai sai an yi saladin ɗinsa, dole sai ya zauna a matsayinsa na talaka. Idan ka je yanzu Yau gashi Najeriya an riga an shiga firgici. Kai yanzu da kake magana da ni da nake magana nan, ban isa yanzu in ɗau jakata in tafi jihar Imo ba, ban isa yanzu in ɗau jakata in tafi Enugu ba, ban isa. Ina tare da ina tunanin me zai je ya zo. Ka kalli yadda ɗan arewa zai ɗauki kaya a mota, babban mota, ya tafi kudancin Najeriya, ka kalli yadda za a yi masa. Amma duka shugabanni sun yi shiru. Kwana-kwana na gani gwamnan jihar Abia ya tashi mutane sun raya guri, sun yi komai, ya tashe ta. Ka kalli yanzu ƙwarban da ake da ministan Abuja she Wike. To duk irin wannan abubuwan abubuwa ne da shi dai talaka, especially ɗan arewa, an cutar da shi. Ba mu da shugabanni, ba mu da leadership. Tunda muka rasa su Sardauna, muka rasa mutane irin su Tafawa Balewa, muka rasa irin su Aminu Kano, waɗanda suka rage mana yanzu ba su wuce irin su Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Su ne yanzu za mu zo mu sa a gaba idan Allah ya taimake mu da ire-irensu da kowace jiha a zo a haɗa kai domin a taimaki Najeriya, domin a taimaki Arewa. Amma dai maganar dai shugaba a Najeriya a yanzu dai muna cikin wani hali mai wahala gaske. Lallai lallai saƙona ga al'umma, talaka ya koma ga Allah, a ci gaba da addu'o'i ta neman mafita, a ci gaba da addu'o'i ta neman tsira, saboda halin da muke ciki yanzu mun shiga ruɗani a Najeriya wanda babu abin da zai iya fidda ita sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.